Wato ina so kanshi ya baje ko ina. Ki daina cewa sai kin je kicin zaki soya. Ki soya shi anan.
Kowa ya gani.
Ba nan gidan ba, ya tura da duk makwabta. In ya so makwabtan su ma salladan su a raba musu. Eh, amma dai gida.
Sai dai a ji kanshi.
Sai dai a ji kanshi.
Babu noun a kansu.
Babu.
Babu pronoun.
Babu.
A noun is a name of person.
Kai.
Kin san me ake nufi da person ɗin? Rigan jikinki ɗin nan person ne.
Mijina dan boko ne, mai ilimi ne na Islamiyya da boko. Ba jahili bane irin.
To, waye mijin nasa jahila baiwa Allah?
Kin san shi.
Ki ni mijina dan kasuwa ne cikakke.
Ina son in ji menene ya haɗa ki da wancan matan.
Wani dan matsala ne aka samu.
Wallahi zan yi kashi zai shafi kowa a gidan nan.
Wai a ce wai manaja ya biya mai Hindatu wai maka.
To bata tabbata ba. Idan dai da raina sai kin je maka sau uku a gidan nan ba su je ɗaya ba.
Zan baka form. To in ka zo ka kawo masa Hindatu ta fara cikawa.
Idan ta cike ta baka zaka mai ka zo zan baka kuɗi ka yayyaga su.
To wannan zan iya. Ya ce gashi ki ciki.
Ka san mai idan gani shi ke gane murmushin iska.
Da zoman da ya makuwa da wanda ya kwana a gida, to duk adawa suka kwana.
A baka rogo ai gwanda a baka mandako dan ya sha kuli.
Inda haƙuri inda jirgin sama ya je, ai ba ma kunkuru barka da zuwa wata ran.
Alhaji ai da kayo kayo ai gwanda kosai ko banza ka lashe hannu.
Ai yin shi ya fi barin shi, ƙazami ya yi tsarki da ruwan ganda.
Ke ina mijinki? Matarka ta ja maka. Ai ko ka kai ne?
Matarka ta ja maka.
Kwantar da hankalinka kamar kawo jirgin sama mai ya ƙare.
To wallahi ka bar gidan nan kenan.
Ba da umarni shahararren matashin haziƙin fasihin darakto Mr. Abba Dan Ilo.
Wallahi yanzu ya taɓo ni. Dan me kake neman dukiya? Dan a taɓo ka kai ma kai amfani da dukiyarka da abin za ka yi. To wallahi ina mai tabbatar miki da cewa
Gwamma ka ɗauki mataki gaskiya.
Tashin waɗannan maye daga gidan nan. Yaya lafiya? Hajjo! Hajjo, ina kike? So ki ga wani abin alajabi. So ki ga wani abin alajabi. Duba ki ga.